Ranka ya daɗe, barka da warhaka. Kana lafiya? Na zo na same ka a ɗakin cin abinci. Da Allah, abincin nawa kenan ka ci a nan?
Yanzu dai a nan da na ci 250.
250. Na ga doya ne kawai da nama da kwai-kwai haka.
Kenan.
Eh. Kuma wurin cin abincin ma dai irin namu ne na yako bayi.
Kwarai da gaske.
To ina maganan cewa abinci naira 30 ya ishi ɗan Najeriya?
Eh to, ban sani kila ko a lahira ne ake cin abinci naira 30 a ƙoshi. Amma dai ba a Najeriya ba.
Allah.
Allah kuwa. A lahira da kila ka cika ƙoshi insha Allah.
A lahira.
A lahira, amma dai ba a Najeriya ba kam.
Okay.
Ba a Najeriya ba. Lallai kam. Wannan ma manage nake yi.
A naira 30, a naira 250.
Na ci a baya.
Eh.
Yanzu na ɗan ɗorawa ne kawai nan.
Haka ne.
Yawwa, amma zancen ka ci abinci naira 100 ko a garin, ba mu sani kila ko a garin su dai.
Eh, ina ne garin su?
Oho.
Madam, akwai abinci naira 30 a nan ofis ɗinki? Madam, akwai abincin 30 naira a nan? Babu abincin 30 naira. To ma minista agric ya ce akwai, mutum zai iya cin abinci 30 naira a Najeriya ya ƙoshi. Eh, kuma ga shi kin ce kuma nan babu. Nan nawa ne minimum abinci da mutum zai iya ci? 250. Ka ce ana sai da shi a baya ko? A baya ina?
Ya suna abincin?
Me suna abincin? Bayan su, bayan su. Wato dai tabbas dai babu abinci naira 30.
Wallahi babu. Yanzu ko pure water nan, ko pure water nan guda nawa yake? To na ci na 250. Bai ma kai ko ina ba, rabi ma aka samu. Wallahi rabin plate ne ta samu na 150. 250.
In dai za a ci dai a ƙoshi daidai gwargwado, babu na naira 30.
Babu. Ba ma na 50. Ko rogo ba ka samu na 50 ba.
Allah.
A haɗa ka rogo da ƙuli ka ci ka ƙoshi, ƙarya ne.
Eh. To Allah, to Allah shi kyauta.
Amin.